Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Daga haka Falmata ta juya sashinta ba tare da ta kuma bi ta kansu ba. Suka bi ta da kallo suna mamakin Falmata da irin matsiyacin kishinta wanda ke saka ta sakin magana mara amfani, ba ta kuma tunanin ta taka sawun ɓarawo. Ko da yake, ai mai yiwuwa ita ce ɓarauniyar abin ɓoyen da ke shiryo wa Gimbiya Yasmin makircinta. To koma dai menene, ita ta jiyo wa kanta. Haka Abida ta karɓi ‘yarta a wurin sauran kishiyoyinta, yayin da Kilishi da Alawiya ma suka nufi sashensu. Wannan kenan. A ɓangaren Abida, shagalin biki na gani na faɗa ta shirya saboda murnar dawowar Yasmin. Eh, kwa lallai Yasmin, gatanta ya zurta duk yadda za a faɗa. Ba daga sarki ba, ba daga Abida ba, aka yi taro, taro kuma ya tashi lafiya. Sai dai me, an saka tsaro mai tsanani akan Yasmin ɗin gudun tarihi ya maimaita kanshi. Abida bata yadda a kula da Yasmin ba, kamar yadda ta yi sake a farko ba, domin kuwa yanzu ita take kula da ‘yarta. Daidai da barci tana kankama da Yasmin ɗin, akasin da da take can wurin Mansura, sai za ta shayar da ita sannan ta je ta karɓo ta. Haka ta tsirawa Yasmin ɗin ido tana kallo, sai ta kamannin yarinyar ya juye da Malam Dabo tamkar yayi tofi. Gabanta ne ya bala'in sarawa. Me haka yake nufi? Wata zuciyar ta sanar da ita cewa ana cewa duniya akwai mutum biyar da kowa ke kama da shi. Mai yiwuwa ma Yasmin tana ɗaya daga cikin mutane biyar da ke kamanni da Malam Dabon. Sauran ukun ko watakila suna sassan duniya, ko a mace ko a raye. Allah shi ne masani, masanin da ba shi da iyaka. To dai, bata dai so ‘yarta ta yi kama da Malam Dabo ba, me gamin kashi da fura? Ta ja tsaki saboda takaici, me Malam Dabo ma a duniyar mutane? Sai kuma ta gani aiko in duniya da amana bai kyautu ba ta mance da Malam Dabo ba, bare a raina shi. Domin ko yayi namijin ƙoƙari wajen samun mai martaba Sarki Abdulrahman. Dan idan har za ta faɗi gaskiya, kusan shine tubalin gina aurenta da sarki, domin ko shi ya tura mata Waziri Zayyana, inda shi kuma Waziri Zayyana ya zo mata da tashi buƙatar wacce ta kawo musu tarnaƙi ko ma take kan kawowa. Haka ta kuma jan tsaki a karo na biyu saboda ba ta son tuno da Waziri Zayyana a lamarinta, ba don komai ba, don ba ta san yadda za su ƙare ba. Amma dai ya zame mata dole ta tashi tsaye ta tsaya da ƙafafunta wurin tarar waziri da duk abin da ya zo mata da shi. To amma ta ina za ta nemo wanda zai taimaka mata ɗin? Oho! A take kuma dai Malam Dabo ya faɗo mata rai, tabbas shi ne mutumin da zai taimaka mata, domin ko ita ce tabbas a aikin Malam Dabo babu akasi, tun da idan bata manta ba ya taɓa faɗa mata duk wani hatsabibin aljani yana bayan ɗakin shi saboda kayan daɗi da yake basu. Aikin shi kuma tamkar yankan wuƙa ne, don haka ya zama dole ta koma ga Malam Dabo, domin ko hannu ɗaya ba shi ɗaukar jinka. In ya so sai ta tanadi duk wasu kayan daɗi da aljanu ke kwaɗayi, shi kuma sai ta rufe bakin shi da hatimin nasara, wato masu kuɗin rana. Shi kenan ta gano bakin zaren. To masu sauraro, ya kuke ganin wannan tafka da warwara? Shin haƙanta zai cimma ruwa? Ku jefa ra'ayoyinku a dandalina na Instagram akan Salbas Official. Sai na ji ra'ayoyinku.
Wayo Allah, na shiga uku Nancy, kin ji 'yar can ta dawo an ganta. A'a, yaushe aka ganta kuma? Shekaran jiya mana. To sai me da an ganta Falmata? Kar da ya dawo yan ne ya sa kika shiga uku, har da su lalacewa. Amma ko wallahi da kin bada mata ajin farko ma kuwa. Kuka ke wa kishiya? Kai, gaskiya da sake, kin bani mamaki wallahi. Kin kuma yi faduwar bakar tasa. Kuka sai ka ce wacce aka sanar da cewa iyayenta biyu sun mutu? Kina da ni din? Ni kuma ina da mafita har kike wage baki kina kuka wi wi wi. In ko haka ne tabbas tarewar mu bata mana rana ba. Amincin mu kuma ya zama na banza na hofi. Kishiyar me dan gidansu? Ke bara in gaya miki, ko duka ukun kike son a watso su waje sai a hakan. Bare ɗaya kwallin kwal. Ni wallahi kin bani haushi, ba kya kishin kanki. Ke yau yadda yake san kin fuska zuciyarki kin yarda ita kare ya ɗauka ya shanye. Gashi nan dai a fuska tamkar na'ura mai ƙwaƙwalwa kwamfuta dan wayewa, amma kanki babu komai tamkar irin village girl ɗin nan. Kin ga tsaya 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 da Allah, saurara da kuka nan da Allah nan. Jibi insha Allahu za ki gani a gidan naki. To shikenan Nancy, sai na ganki. Kit suka kashe wayar suka yi sallama. A ƙagar take jibin nan ta yi Nancy ta zo, gani take yi tamkar idan Nancy ta zo duk wata matsalar tata ta ƙare. A ganin ta ma Nancy ce za ta kama ta daidaito da sulhu kuma ta yayi mata duk abin da ke damunta. Wayo Allah na, ta ku tafka babban kuskure da ta manta da Rabbil Izzata Allah buwa ya gagar misali, wanda shi ke maganin damuwa da duk wata matsala da take damun ɗan adam, domin kuwa gashi za a koma yana can madakata kuma yana jiran mu tare da tilin abin da muka aikata kairan ko kuma sharran. Allah ka sa mu dace ka kuma ɗora mu a turba mai kyau, Allahumma amin.
A a a a, wa nake gani kamar Abida?
Aiko dai ita ce malam da kanta, Malam Dabo.
Ashe zaki sake tako inda nake Abida. San ban san haka kike ba. Dan da na san haka kike, da ban so miki aiki ba wallahi. Ban zaci baki san mutunci ba, da ko kusa ban haɗa hanya da ke ba.
Haba Malam Dabo, ka fahimce ni mana, na rantse maka da Allah, ba na nufin wulaƙanta ka. Ka san gidan sarauta da saka ido, komai za ka yi, a ankara da kai ake. Yanzu ma haƙuri na zo in baka, malam.
Ai ke dai ai sha'ani kawai. Wai na birni ya cuci na ƙauye. Ina ɗiyarki da naji ana cigiya, ko an gano ta ne?
Eh malam, an ganta, wallahi an ganta. Ga ta nan magoye.
To sauko ta inganta, tun ranar da na so maganinta, ta shiga raina saboda kamar ta da ɗiya terminal ya fito sosai, wallahi tamkar an yi kaki ko an tsaga kara. Kamar har ta ɓaci.
Sai ta kwanto Yasmin ta miƙo mishi, ya tsira mata ido kafin ya tofa-tofa da addu'o'i ya miƙa mata.
To, me ke tafa da ke? Dan na san amfani na ya tashi ko?
A ba haka bane ba malam, dama ɗan abin daɗi ne na kawo aljanu saboda ka faɗa min suna son kayan daɗi.
A a a a, to sun gode, amma duk da haka ki je da kayanki ba sa buƙata.
Haba malam, dan Allah, kai haƙuri mana da abin da ya faru, wallahi ba zan koma ba. Dan ma kuma ka san da akwai cikin aikin da ban ƙarasa ba, shine na zo ma yanzu.
Ai aljanun da za su yi aiki sun yi fushi saboda ɓata musu lokaci da kika yi, sai dai fushinsu a gare ki matsala ce gagaruma, mai yiwuwa ma ya shafi har da ‘yarki.
Na shiga uku malam, me abin yi malam?
Babu.
Ya ba ta amsa kai tsaye. A taimake ni malam, wallahi zan yi duk abin da ka ce in yi, dai har Yasmin za ta tsira, saboda ni da kaina na san Yasmin tana cikin tsakiyar magauta.
Kin yi sa Abida, ina ƙaunar ‘yarki saboda kamanninsu ɗaya da Minal, da haka za a taimaka. Sai dai akwai sharaɗi idan za ki iya.
Zan iya malam, komai tsananin shi menene?
Kin ga babu wani mai tsanani. Sharaɗin shine a duk sati za ki riƙa ba da kuɗi 20,000 a riƙa soya wa aljanu abin daɗi wanda zai sa su haƙura har su yi miki aikin da za su saka. Aikin da za a yi miki.
Kaga in dai wannan ne, ai ta zo gidan sauƙi, bar ma in fara ba da wata tun yanzu. A take ta dire mishi 20,000 cas ya washe baki.
Bari in baki wani magani na kariya da zai zamanto ƙadangaren bakin tulu ga ‘yarki, sai gani sai hange. Ki riƙe ki mata wanka da shi, wannan kuma ki riƙa bata tana sha. In dai kika yi yaye, to sai gani sai hange.
Haka ta koro godiya suka yi sallama ta tafi. Ya Ubangiji Allah, ka nesanta mu daga ɓata-ɓata manisanci, ka da mu hanya ɗoɗar miƙaƙƙiya, hanyar da ta kasance madaidaiciya, ka kuma shiga tsakanin nagari da mugu, Allahumma amin. Wanda kuma suka ɓata, Allah ka shiryar da su.
Idan kuma ba masu shirya ba ne ba, Allah kai ka san yacce za ka yi da su. Wannan kenan. Yau wannan su santa zuwa sannu, wallahi na kakar gizo dan ki sama min mafita. Kada ki ce ba ki san abin yi ba, Falmata. A'a, da na sani ai da na aikatar da aiki. Anya ko ke ce Falmata da na sani a baya? Kai, ban yi zaton haka ba. Ai Falmata da na sani a baya mai hargagi da sakin magana, mai ruɗa mutum, ba za ta taɓa zama iri ɗaya da Falmata da na sani yanzu ba. Sai gashi wai dare ɗaya kin zama wata 'yar ƙauye, ƙauyen ma irin na ƙayayo ɗin nan. Kai, wallahi na yi mamaki, ba ki da kishin kanki. Nancy kenan, kin mance idan tashin hankali ya samu mutum kiɗin yawa yake yi? Ko dan ke baki da matsala ne? Ko dai ina da matsalan, ai ban yi sakin da zan ga sakiya irin haka ba. Kin ga, yanzu ki shirya mu je inda za a share miki hawaye, ba na son wani dogon bayani. To ai kin ji inda gizon yake, ko fa me zami da ido a kanmu. Babu dama mu fita sai mun nemi izini. To ni kuma gashi nan bisa hanya nake, sauri nake yi, yaya kenan? Bari za a yi sai kin nemi izini ko kuma yaya? A Nancy, mu je kawai, ai ba zan iya sakin wannan damar ba. Bari in faɗa wa yaya Kilishi na je gidan Wambai. Kin ji irinta? Wai auren kishi yake neman izini tamkar igiyar auren ki a wurinta yake yi? Amma ke ba kya kishin kanki wallahi. Na riga ina nana ta miki wannan maganar. Kin yi da zuciyarki kare ya ɗauka ya lasa. Shi yasa kika zama koma baya a gidanki. Mu je da Allah ni ki rabu da su, da Allah ki ƙyale su. Haka suka kama hanya suka fice, a motar nasu suka fita. Haka suka fito, idan Falmata ya gama rufewa mafita kurum take nema, shi yasa ba ta da zaɓi wurin zuwa wurin boka ko malam, domin duk inda aka kai ta zuwa take kuma ta yi abin da aka ci. Cikin daji ta ga Nancy na ta ketawa cikin kuma dazuka, har ta yi mamakin yadda Nancy ta san dajin haka. Sai ta tuna fa ashe fa ita ce bar san yanayin ya sauya ba, sai fa yanzu ta ga wutar gasa ta. Don haka sai ta haɗe mamakin ta, ashe fa na zaune bai gagari ba. Tafiya ce kamar babu ranar bari. Daji sosai suka nutsa kafin su hango wata bukka ita ɗaya tal a cikin dajin Allah. Nesa kaɗan da bukkar, Nancy ta yi fakin ɗin motar suka fito. Falmata ta dubi Nancy ta ce, "Nancy, yanzu har akwai halitta da ke rayuwa a cikin dajin nan?" Kin dai gani, daga shi sai jinnu da rauhanai. Tsoro ne ya shiga Falmata mai tsanani. Allah mai iko, wani abu sai hatsabibai. Sai kwanansu ta ce, "Ai baki gama hatsabibanci ba, bari ki ga yadda za a ƙare tukunna." Wani sabon tsoro ne ya shiga Falmata. Ni fa tsoro nake ji, Nancy. To, taso mu koma gida, taso, tashi, tashi mu koma gida. A'a, mu je, mu je, amma fa ina tsoro wallahi, shi yasa to. To ya zaki? Wani tsoron ai ke korar wani, sai fa an sha wuya ake shan daɗi. Mu je ki sha mamakin boka mai abin mamaki. Sai ta ja kafa suka tunkari bukkar, sai dai kafin su isa suka ji wata irin tsawa mai amsa kuwa. Jikin Falmata ya ɗauki ɓari da rawar sanyi, suka ja suka tsaya har tsawar ta wuce. Sai dai me, wucewar tsawar ke da wuya sai kuma bukkar ta kama da wuta, yayin da duk dajin wuta ta kewaye shi, wutar ta zagaye ku kuma bukkar. Sai dai me, za ku sha mamaki idan kuka wutar nan ba ta yi wa bukkan nan komai ba, tamkar ma ba a kai take cin wuta ba, tamkar ƙarfe ta samu. Falmata na shirin kartawa da gudu ta yanki dajin, Nancy ta riƙo hannunta tana murmushi. A'a, ina za ki je ne? Barka fa da zuwa aka yi mana. Zaro ido ta yi cikin saukar numfashi da haki ta soma da. Kin ga, kar ki zaman raguwa Falmata, dan idan ban mance ba na ji wani waƙi yana faɗin matsoraci baya taɓa zama gwani ko wane ne kuma ko ɗan wane ne, da haka ki zama jaruma ki tunkari abin da yake gabanki da ƙarfin zuciya. Suna tsaye suna kallon yadda wutar ke toroko, cikin sa'a ɗaya kuma suka ga wutar ta ɓata tamkar ba a yi ba, yayin da hayaƙi ya soma fitowa daga ƙofar bukkar. Ba su ga ta inda ya fito ba, sai dai ganin shi suka yi zaune a bakin ƙofar bukkar. Nancy ta ja hannunta suka isa inda bokan ya bayyana. "Barka da zuwa boka mai abin mamaki," a cewar Nancy. Ya dube su ɗaiɗai.
Ki faɗa wa ƙanwarki in dai matsoraciya ce ita, to ba za ta cimma nasara ba. Haka kuma ni ma ba na tarayya da matsoraci, don ni ba na tsoro. Ban yi wa matsoraci aiki.
Ai na faɗa mata za ta kiyaye insha Allahu. A take so mu rattabo musu abin da ya kawo su da wanda suke so ai musu akan Yasmin. Ba ta yi mamaki ba saboda ta ji ya faɗa mata abin da bata sanar da shi ba. Lallai ya ci sunan shi mai abin mamaki hatsabibi. To yanzu boka, me abin yi? A cewar Nancy.
Da a ce ba ta da tsoro, To da a yau mun ba ta aikin da za mu haɗa ta da aljani wanda zai ɗauke Abida da ‘'yarta ya saka su a cikin kwalba ya je can Sahara ya haƙa rami ya binne su. To amma tun da matsoraciya ce, sai dai mu sauya mata wani, don wancan da na faɗa to idan har ta tsorata to hauka cewa za ta yi.
Sai suka kalli juna ita da Nancy. To boka, a bata mai ɗan sauƙi, don bata saba ba, ka ganta ne, so nake in wayar da ita. Mika hannun shi ya sama yana wasu irin zantuka da karanto wasu kalasumai wanda shi kaɗai ya san abin da yake faɗa. A take wuta ta biyo hannun shi, ya miƙo wa Nancy hannun shi da ke ci da wuta.
Karɓi wannan.
Sai ta miƙa nata hannun babu tsoron wutar, ya sako mata ɗaurin magani cikin leda, wai kuma wutar hannun shi bata ƙona maganin ba, bata kuma ƙona hannun shi ba, bare hannun Nancy.
Ki san yadda kika yi ki tura wannan maganin domin Abida da ‘yarta su shaƙa, sauran bayani kya zo ki faɗa min a yau ba fa sai gobe ba, don yau ne kaɗai tasirinsa, idan ya kai gobe ya gama aiki.
To shikenan, godiya muke, godiya muke sosai. Nancy ta zuge jaka ta zaro bandar ɗin 'yan 50,000 ta dire mishi.
To za mu koma boka saboda mu samu damar gabatar da aikin da wuri.
Suka miƙe yayin da bokan ya musu nuni da yatsan shi inda wutar ta biyo bayansu tana shirin kartawa, a guje Nancy ta riƙe ta.
Ke kam wallahi raguwa ce sha sha sha. Rakiya ce fa ake mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rakiya da wuta kuma? Kin ga wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, ki da muke ni. Rakiya, ya za a yi mana rakiya da wuta, ko dai jinni ne? Wayo Allah na.
Ke da Allah can, eh mana, ki mana shiru da Allah can banza. Wani an gaya miki wani abu mamaki ne?
Da haka dai suka juyo da nufin isowa gida a aiwatar da aiki, sai dai sun taki rashin sa'a, domin kotuna Abida ta fice gidan Malam Dabo don kai wa aljanu abin daɗi wanda ya ja ta har 10n dare. Da sauri Falmata ta haɗa bona ta wuta ta zuba magani ta yo sashen Abidar, sai dai tuna Abidar ta tsufa a turakar mai martaba, wanda a tsari duk mai aiki idan ta shiga to babu mai zuwa sai gari ya waye, kenan dai babu nasara. Haka ta dafa kai tamkar ta kurma ihu cikin baƙin ciki da takaici, ta koma ɗaki ta kira Nancy ta sanar da ita abin da ke faruwa.
Kin ga karki damu, hanyoyi yawa gare su fa, in ta ƙetare ta nan ba lalle ne ta ƙetare ta gaba ba. Don haka
Nancy dai kwantar mata da hankali ta yi. Sati ɗaya kuwa suka sake sabon lale wurin wani mushirkin, shi ma ya ba su tashi sa'ar. Aka zo aka jaraba, sai dai me, tangarau Abida da Yasmin babu abin da ya ciwo a kai. Abin ya ɗaure musu kai matuƙa, ga alama da ita ma Abidar ta so mu buɗe makaman yaƙi. Me yiwa ta gane tafiya da gwaninka akwai daɗi, shi yasa ba ta zauna ba. Abin da ya ba su mamaki, inda a tsayin lokaci ana banka wa Abida mugun abu ba tare da an yi nasara ba.
Wai me abin yi ne Nancy? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
Falmata ce ta faɗa tamkar za ta zubar da hawaye.
Ni kuwa nake da abin yi, ba ni kwana 2 sai mun ga bayan Abida.
Tarƙashi, me ke shirin faruwa? To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.